Ana sa ran zuwan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da Donald Trump na Amurka da zuwa ƙasar Hungary domin tattaunawa akan tsagaita wuta da kuma halin da ake ciki na rikici a wannan yanki. Duk da cewa dai kotun ICC ta ba da umarni, ta ba da sammaci duk wata ƙasa da take a matsayin membanta, to duk inda Putin ya shiga a kama shi. Duk da wannan kamu dai da aka ba da umarni a yi, to ana sa rai shin ko da yiwuwar Putin ɗin ya je? Rahotanni sun nuna cewa ana sa ran shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai ziyarci ƙasar Hungary domin ganawa da Trump a wani muhimmin taro na ɓangaren siyasa da ake shirin gudanarwa a birnin Budapest. Sai dai tambaya a nan ita ce, shin ta yaya Putin zai iya zuwa Hungary alhali yana ƙarƙashin umarnin kame da kotun ICC ta manyan laifuka ta duniya ta bayar? Kotun ICC dai ta fitar da wannan wato sammaci na kama Putin tun a shekara ta 2023 bisa zargin cewa gwamnatinsa tana aikata laifukan yaƙi a Ukraine, musamman wajen mamaye wasu yankuna da ake zargin ƙasar Rasha da aikatawa. Wannan dai sammaci da aka bayar yana nufin cewa duk wata ƙasa da ta amince da yarjejeniyar Roma wadda ta kafa ICC tana da alhakin kama Putin idan ya shiga ƙasarta. Amma a zahiri Hungary tana da dangantaka ta musamman da Rasha. Firayim Ministan ƙasar Viktor Orban yana daga cikin manyan shugabanni na Turai da suka yi fice kuma suka fi kusanci da Putin. Kuma ya sha bayyana cewa ba zai taɓa kama Putin ba ko da ICC ta buƙaci hakan, a cewarsa. Wannan doka dai ta dace da manufar zaman lafiya, domin a ganinsa Rasha tana da muhimmiyar rawa wajen takawa a ɓangaren tattaunawa da za a kawo ƙarshen wannan takaddama da take faruwa tsakanin ƙasashe guda biyu. Saboda haka akwai hanyoyi da dama da za su iya ba Putin damar zuwa Hungary ba tare da fuskantar wani haɗari ko ƙalubale ba. Zai iya yin tafiyar da kariya ta ɓangaren diflomasiyya, wato ba zai kasance a ƙarƙashin ikon kame ba saboda matsayinsa da kuma matsayinsa na shugaban ƙasa. Gwamnatin Hungary kuma za ta iya ƙin aiwatar da umarnin kotun ICC kamar yadda wasu ƙasashe suka yi a baya. Masana harkokin siyasa suna ganin wannan ganawa tana iya zama babban mataki na sabuwar dangantaka tsakanin Rasha da Hungary da kuma gwamnatin Trump, musamman bayan da Trump ya nuna niyyar ƙara kusanci da Moscow da kuma rage tasirin Ukraine da manufofinta ga Amurka. A taƙaice dai wannan batu na tafiyar Putin zuwa Hungary yana nuna yadda siyasa ke da rinjaye a dokar duniya. Duk da cewa ICC ta fitar da dokar kama shi, to kuma ƙasashe masu ƙarfi da kuma masu abota da Rasha suna iya yin watsi da wannan doka idan har hakan ya dace da manufofinsu. To ‘yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amura da suke faruwa? Shin ko zuwan Putin zai kawo ƙarshen wannan takaddama da ake tsakanin Rasha da Ukraine? Yaya kuke gani idan har ICC ta matsa kan cewa lallai sai abokin Putin ɗin ya kama shi? Shin kuna ga Putin zai kamu? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.